Ya ce to ku tsaya da shi ya ga irin mutanen da suka biyo ni, ni da aka kora a garin da muka fita mu biyu, ku ga mutanen da suka biyo, yau na dawo da mutum 12,000, ga su nan kowane mutum mutu kamin in mutu. Suka zo mutum 12,000 nan. Abu Sufyanin ya zauna, in ya ga wannan tawaga sai ce waɗannan ma ɗin na Muhammadu ne, a ce ai mutanensa ne, wannan mutanen ai Bani Aslama kenan, wannan fa Bani Gifara kenan, wannan fa Gadafana kenan, wannan fa Hawazin kenan. Kowanne da ɗabi'ansa, kowanne da makaminsa, yana neman gwada zai nuna wa Annabi ya tsaya buge shi. Sai ce kai kai, al'amarin Ibnu Abi Kabsha, mulkin shi ya girma. Aka ce kul, kar ka ƙara cewa mulki annabta ne. To amma nan take sai aka ce ma Annabi cikin manzon Allah ne. Annabi yana auren yarsa Ramlatu, ta musulunta. Sai aka ce mashi ya Rasulullah, wannan mutum yana son girma, ya kamata a bashi girma. Manzon Allah sallallahu zai shiga Makka, sai ya ce to ku shiga Makka a hankali, duk wanda ya taba ku ko biye shi, wanda ko ya taba ku ya ƙyale shi, wanda ya kulle gidansa ku ƙyale shi. Amma wanda sai aka ce a ɗan sa da Abu Sufyan yana son girma, sai aka ce wanda ya shiga cikin gidan Abu Sufyan shi ma ya tsira. Sai ya kyalkace tare ya ce haba, ashe an san mu. Kaga bai musulunta ba. Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi girma. Manzo Allah ya je ya zo shiga Ka'aba bayan ya ci Maka gaba ɗaya, kafirai ga sunan a zazzaune. Ma'aiki tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, duk gumakan nan da suke wurin ya nuna su da sandansa. Ja alhaqqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Da Annabi ya nuna gunki, sai gunki ya faɗi kwaram. Manzo Allah ya gama rushe gumakan, zai shiga ɗakin Ka'aba ya je yi ibada a ciki. Sai aka ce a ba da makulli. Sai mai riƙin makullin Ka'aba ya ce shi ba zai bayar ba. Me yasa ba za ka bayar ba? Ya ce ai ni ne a wurina ba Annabi ba ne, ba Abdullahi ba Muhammadu ba ne dan Abdullahi Ibnu Abi Kabsha. Sai na ya ce to ka yi taurin kai ko? To bari mu gani. Sai murɗe shi ya kwashe makullin, ya je buɗe Ka'aba ya shiga. Manzo Allah ya shiga, da ya shiga ya sallah ya fito. Manzo Allah ya ce ina mutumin nan da ya hana makullin, a bashi kayan shi, saboda ɗabi'a.